Sallallahu alaihi wasallam, ayi ruwaya daga Annabi Muhammadu, annahu qala, annabi ya ce: Indi inda rabbi asharatu asma'i, ina da sunaye daban-daban wajen Ubangiji na wajen guda 10, banda Muhammadun da aka sani, yana da sunaye daban-daban 10. Zakara ya ambata min ha daga cikin sunayen da Allah ya keɓanta annabi da shi, cewa ba sunan annabi ne, Yasin sunan annabi ne. Da ba da Yasin nan ismani lahu, suna ne nan biyu ga annabi. Wa ka Abu Abdurrahman Sulami an Jabir Sadiq annahu, cewa shi ma'anan Yasin ɗin nan arada ya sayyidu, ya shugaba. Allah da kansa ya ambaci annabi shugaba, wannan ya isa daraja. Mukhadabatan, yana zance li nabiyyi, ga annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An Ibn Abbas, ruwayan dan Abbas, Yasin ma'anarsa ya insanu, ya mutum. Arada yana nufin Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala, ya ce huwa shi kasamun rantsuwa ne, wa huwa shi yana daga cikin asma'illahi ta'ala. Zajjaj ya ce shi fahimtarsa kila an ce ma'anahu ya Muhammadu, wakila an ce ma'anansa ya rajulu, wakila an ce ya insan. Wa ibn Abi Khalifa, Yasin ya ana ya Muhammadu. Ruwayan Ka'abu, Yasin qasamun rantsuwa ne, aqsama Allah ta'ala bihi, wanda Allah ya rantse da shi, qabla an yakhluqa as-samaa, kamin ya halicci sama, wal arda da kasa, bi alfai amin, da shekara 2000. Yana cewa ya Muhammadu, innaka laminal mursalin, hakika kai kana cikin manzanni. Allah sannan Allah ya ce wal qur'anil Hakim, ya rantse da alqur'ani kyautatacce, innaka kai hakika kai laminal mursalin, kana cikin manzanni. Fa in qudira, idan an kaddara annahu min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, cewa yana daga cikin sunayen Annabi Muhammadu, wasahafi annahu qasamun, ya kuma inganta cewa rantsuwa ne kana wanda ya kasance biyu a cikinsa min ta'azimi, na girmamawa, ma ta kaddama abin da ya gabata. Wa yuwakkidu fihi al-qasama adabul qasami akhar, da aka ce Yasin, ga wani wawi nan kuma wal qur'anil Hakim, ya ƙarfafa wani rantsuwa da aka yi adabi akan wani rantsuwa. Wa in kana bi ma'anan nida, ko da yake ya zama ma'anan kira ne ya. Wa kad ja qasamun akhar, wani rantsuwan ya zo ba da ko bayan sa, bi taqiqi risalatihi, don tabbatar da risalan annabi, wa shahadati bi hidayatihi, da shaida da shiryarsa. Aqsama Allah ta'ala bismihi, Allah ya rantse da sunansa, wa kitabihi, da littafinsa, annahu laminal mursalin. Yace wa fil qur'anil Hakim innaka la minal mursalin. Bi wahayi, da wahayin da Allah ya yi ila ibadihi, zuwa bayansa, kuma ya ce ala siratin mustaqim, annabi na kan tabarki madaidaici. Min imanihi, na imaninsa, ai ma'ana siratin mustaqim tariqin la awjaja fihi, hanya ne wadda ba karkacewa a ciki, wala udula, ba bauɗewa, anil haqqi, gabanin gaskiya. Qala an-naqash, naqash ya ce lam yuqsim Allah ta'ala li alin, Allah ta'ala bai rantse mutum ɗaya min anbiya'ihi, daga annabawansa, bin risalati, sai manzon Allah. Yace innaka la minal mursalin, la minal mursalin. Ba wani annabin da Allah ya masa rantsuwa da wannan. Na'am, fi kitabi, a cikin littafinsa, illa lahu, sai ga annabi. Wa fi, a cikinsa akwai min ta'azimihi, girmamawansa, wa tamdidihi, da ƙara girmama shi, ala tawili man.